على أشرف الأنبياء إمام المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
وقد كان جوده عليه الصلاة والسلام لله.
Ana bayani akan halayen Sayyidina Rasulullahi. Nabahani ya ce yana daga cikin halayen annabi ko halayen annabi sallama suna daga cikin baiwa, kuma ita baiwan nan ta manzan Allah ko alherin nan ko kyautar nan ta manzan Allah yana yin ta ne dan Allah, yana yin ta dan Allah, ba yana yi dan burgewa, ba yana yi dan ya daɗaɗa wani ko ya musguna wani ba, ba yana yi dan ganin ido ba, yana yi dan Allah.
وفي ابتغاء مرضاته تعالى.
Yana yi dan neman yardar Allah, ba ya yi dan ya ƙawatar da wani ko ya burge wani ko ya mugusta wa wani ba, yana yin duk abin da zai yi saboda Allah. To kai ma masoyin manzon Allah, yi ƙoƙari duk abin da za ka yi zamanto dan Allah za ka yi. In sadaka za ka bayar, ka ba da dan Allah. In ka hana, ya zamo dan Allah ka hana. In kai alkhairi, in an duba ƙasan zuciyarka a ga dan Allah kai alkhairi, ba ka da wata manufa a ciki sai Allah. To wannan shine abin da Allah yake so, shine kai koyi da masoyinka manzon Allah, ko shine zaka samu ladan wannan alherin da kai ko aikin da kai ko kyautar da kai. Dan Allah subhanahu wataala yana cewa ana agna sharika ne ko min shirki. Ni duk sa'ilin da mutum zai yi wani abu, in ya haɗa wannan abin da ni da wani abu, to ni zan fita daga cikin abu. Ba na taɓa yadda a haɗa ni da wani a cikin wata buƙata ko wani abu. To ka in za ka yi, ka ce zan yi dan Allah dan kaza, Allah ce to zan bawo kaza ɗin, ni ba zan yadda a haɗa ni da wani ba. To ka ba na yadda da shirka. Duk abin da za ka yi, ka tsantsanta zuciyarka dan girman Allah zan yi. In ɗan uwanka ne, ka bashi dan zumunci, wanda bashin ma ya fi ka bawa bare. Me yasa Annabi sallama ya ce bawa ɗan uwanka kyauta ko yi masa alkhairi na jini, to ya fi da ka yi wa ɗan uwanka wanda yake ba na jini ba wannan alkhairi, domin shi yana da haƙƙi biyu a kanka, ga haƙƙin zumunci, ga haƙƙin musulunci. To ta yiwa ko a ce maƙocinka ne, kaga yana da haƙoƙi guda uku, ga maƙotaka, ga musulunci, ga zumunci. So daga kai masan ya fi da kai wa bare wanda baka da wata alaƙa da shi sai ta musulunci. Wataƙila ma ba wata alaƙar musuluncin sai alaƙar kawai dangantaka ta wani abu daban da ya shafe ka kai da shi. So da kai wa ɗan uwanka ma yafi. Yasa Annabi sallama ya kwaɗaitar hatta ma ta jal fi fimra a cikin huwa sadaqatu. In ma marowaci ne kai ba za ka iya ba kowa ba, to kaddara san da za ka yi kyau abin za ka ba da matarka ko da kuɗin ce ba ne dan Allah ka bata. Ka bata dan ka tsara mutuncinta, ka bata dan ka kula da rayuwarta, ka bata dan kaza, dan duk ka sa wannan niyyar a cike. Annabi ya ce to sadaka ne shi ma wannan. Ka ga mu mahaukaci ba zai zo ya ce ai kuɗin ce ba ne ma kaza na bata, kuɗin ce ba ne ma yau kaza na kashe a gida. A ai ba a wannan lissafin. Allah ne ke ci da kai. Duba samun naka bana kaga abin da kake kashewa, in dai ba mai kuɗin gaske ba ne ba, in dai ba mai kuɗin gaske ba ne, duba samun ka kaga abin da kake ci a gidanka, kai ka san yafi ƙarfin wannan abu. Shikenan kawai Allah ne ke ci da ku. Eh, Allah ne ke ci da ku. Shi yasa kawai kullukum a ja'i'un illa man adamtu, dukkan kuma yin wata ne sai wanda na ciyar da shi. Fastada'amuni at'imkum, ku nemi ciyarwa ta sai in ci da ku. To kai kana ta addu'a Allah ya baka, ana nan sai ga kai ana ci da gidanka ka rasa ma yadda ake. In an ma lissafi abin da ake kashewa gidan, kai ka san baka samun wannan kuɗin, amma gashi gidan yana tafiya kuma bai tsaya ba. Saboda ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah, mi Allah ne ke ci da ku, kai dai kawai hanya ce ta biyo da kai kake badawa. So da ka sa a ranka sadaka kake bayarwa, haka annabi ya ce. So da in za a yi, a yi dan Allah. Duk abin da za ka yi, ka fuskanci Allah, ka yi shi saboda Allah, musamman kyauta. Har da ce in za ka yi kyauta, kar ka bari hannun hagun ka ya sani. Inda dama ka miƙa, to kada na hagu ma ya gane kai ne ka ma yi wannan kyautar. Dan Allah kur ka yi ta. To haka ake buƙata. Amma ba ka yi sai a gaban jama'a ko ka tara mutane sannan za ka yi ba, ko kuwa kana yi kana ba da labari, na yi kaza, na yi kaza. To zo ladanka kake yi, ka yi dan Allah kurun, wani ma bai sani ba. Umar dan Abdulaziz sai da ya mutu aka gane da daddare shi yake rabon abinci gida-gida. Sai da ya mutu kuma ciwon tabo aka gani a bayansa na ciwo da yake saboda ɗaukar kaya da yake yi na abinci, ya kai nan gidan, ya kai nan gidan, in dare yayi ya kai nan, ya kwankwasa ƙofa sai an to sai ya ajiye, sai ya bace, shikenan sai ya san canja fuska, in za ku gane shi ya rufe fuskarsa, ce gashi aka ce a kawo muku, sai ya wuce.
Sai ya kwankwasa, kafin a buɗe sai ya ajiye, sai ya tafi. Haka ake Umar bin Abdul Aziz. Sai da ya mutu ana masa wanka aka ga wannan ƙaton taba a bayansa, duk bayan ya suke saboda ɗaukar kaya da yake kawai makota kyauta, yake ba mutane kyauta. Matar ta ce ai duk dare shi yake raban abincin nan, a bayansa yake ɗauka. Umar bin Abdul Aziz. So da ka ɓoye alkhairin sai bayan ka mutu ma a gane kai kake yi, ba ka zo ka dinga tarwatsar da shi a cikin mutane sai abin da ma mutane za su gani zami ba. Wannan haramun ne, kuma muna zoɓo da ladanmu ne a gurin Allah. Mu idan Allah kurum, wani ma bai san kai kai masa ba kawai. Shi ne wanda ga ka je kemis ɗin gwakwa ka ba da 100,000. Duk mara lafiya yanzu da yake da buƙatar rashin lafiya yana cikin wani hali, a ba da 100,000 kawai a masa magani. Wannan in ta zo za ta sai kafino ₦500, tana da 200, ka karɓa ka cika mata 200 a rubuta ka bata. Mutum ka sai abinci a kanti yanzu, ka sai shinkafa kwano 10 ko buhu ɗaya ka ba mai kanti ya ajiye. Duk wanda ya zo zai auni gwangwani biyu ko gwangwani ɗaya ko gwangwani biyu, ba shi kwano ɗaya har ta ƙare. In ta ƙare ka gaya mun, zan ƙara siyan mata. Dan Allah, tsakaninka da Allah nake so kai mun wannan abu. Shikenan, ba mai kantin da ba zai maka wannan ba. Ka ga mutum magidanci ya zo zai sai shinkafa gwangwani biyu, ai kai ka san ba shi da ita ne. Ya zo a auna masa kwaki gwangwani uku, ka san ba shi da shi ne. To da Allah ga wannan kawai a yi, duk wanda ya zo kawai a bashi. Dan Allah kawai wani ne ya ce a baka, je kawai wannan gwangwani ukun ka riƙe, ba sai ka siya ba, ka yi ce fa ne. Ka ga irin addu'ar da zai kwane ne maka. Ka bayar dan Allah, kai baka san wa ka ba ba, shi bai san wa ya bashi ba. Kai da shi sai godiya tsakaninka da Allah. To irin wannan ayyukan ake da buƙata a yanzu ne, kwaikwayo ga masoyin mu manzon Allah.
فإنه كان يبذل المال تارة لفقير.
Wani lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan ba da alkhairi ga talaka mabukaci, aw li muhtajin, ko ga mabukaci.
نعم، وتارة ينفقه في سبيل الله.
Wani lokacin kuma manzo sallama yakan ba da kyauta ko yayi alkhairi dan girman Allah, saboda ɗaukaka addinin Allah.
وتارة يتألف به على الإسلام.
Wani lokacin Annabi yakan yi alheri dan ya jawo zuciyar wanda ake wa alkhairin ya musulunta. Fa da safwana mi atana qatin hatta sara mimman taqarrabu, ya ba da raƙumi 100 kamar da makaranta a cikin sakha'uhu wa juduhu, ya ba da raƙumi 100, ya ba da tumakai garke guda, ya ba da raƙuma garke guda daga nan dutsen zuwa nan dutsen, ya bayar dan me? Dan ya taro zuciya, almuwallafatu qulubuhum, wanda za a tabbatar da zuciyarsa a sa masa jawo hankalinsa cikin addinin musulunci, su ne muwallafatu qulubuhum. To manzo Allah yana yin irin wannan kyautar, haka ake da buƙata. Irin yanzu misali muwallafatu qulubuhum, a ce ka je nan kafin ka je Buci ga coci coci na, daga nan zuwa Buci ga coci coci na, kuma Hausawa ne maguzawa, daga nan zuwa Sumaila ga su nan. Kawai abin da suke buƙata a gina musu rijiyar burtsatse, a ɗan gina musu masallaci wanda za su yi sallah. Ka ɗauki mutum duk wata ka ba shi ɗan 50,000 ya zuba mai a mota ya je yi musu wa'azi, ya faɗakar da su, ya tunatar da su don Allah. In buƙata abinci ta tashi irin yanzu da ake yunwa, sai abinci a je a raba musu. Ku mutane da kuke cikin buƙata, ku ba su ƴan kayayyakin ku masu kyau, a je a kai musu su saka, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Wallafa ta qulubuhum, sai a gane cewa shi musulunci addini ne na soyayya wanda yake jan mutane, ba yana wulaƙanta su ba. Ka je ka ga duk ranar Lahadi Kiristoci su kuma suna shiga cikin wannan ƙauyuka, kuma abin da suke kaiwa kenan, an kai musu omo, an kai musu magi, an kai musu kayan abinci, an kai musu kaza, ana jawo hankalinsu, ana musu wa'azi, ana tunatar da su addinin Kiristanci. Suna ka Hausawa ne amma maguzawa, bayan maguzancin kuma yanzu an mai da su Kiristoci saboda sakacinmu, ba ma mu wallafa ta qulubuhum, tara zukata. In ka ganka da arne to abokin kasuwancinka ne, amma ba wai yana arne a matsayin wanda zaka jawo shi cikin addinin musulunci, ka nuna masa ɗabi'u na musulunci masu kyau da zai gani ya ɗauka. Babu ruwanmu da wannan, kamar mu ba jakadun manzon Allah ba ne. Wallahi ba ma misalta cewa mu jakadun annabi ne. Wallafa ta qulubuhum, annabi ya ɗauki dukiya ma dukiya ya ba wani katon kafiri saboda ya gane cewa addinin musulunci. Mun karanta ko a bana suna cewa aslimu ya qaum fa inna Muhammadan yuti ada aman la yakhsha al-faqra. Haka yake, wa ne zo da kaza, annabi ce je ka abiya, ni zan ɗauki nauyi. To wai fa muwallafatu qulubuhum ya ma to ban mai a cikin mu ba, dan abin da muka faɗa yanzu din ba mu yi bashi ba, ballanta na kuma mutum ya tsallaka ya bar kasuwarsa, a ya ɗauki nauyin wani kawai ya je da Allah nan harkar a hanyar bici ɗin nan, Ga ƙauyukan nan da ake cikin ƙauyukan nan ya shiga ya musu wa'azi duk sati, ya je ko sau ɗaya ko sau biyu a ɗan gina musu masallaci, shikenan. Yan ga mutanen na wajen Minjibir nan da ake faɗa, in suna sallah ba sa ruku'u, ba sa sujada, a tsaye suke kullum da fararen kaya. In mutum ya mutu a gidansa ake binne shi, ba sa cewa mutum ya mutu, ya dace mutum ya yi tafiya, ba sa yarda da komai. Yan ƙur'aniyun ne, amma kuma dai ga su musulmai, kuma suna da buƙata a san da su addini, amma ba sa sallah. Suna da sunan musulunci, suna da sunan musulunci. Ga munan ga su ba Minjibir da Ungogo da Minjibir yaya, ai constituency ɗaya ne ba, amma mun kasa tashi kawai mu je mu abin da ya kamata a gurin. Ka je ka tarar da sai ga coci kaza ce ta zo ta gina ma masallaci a gurin, ta gina musu guri, ta yi musu bohol, ta sa sunan wannan cocin, ta yi kaza, ta sa sunan cocin ta. Kai masallacin ku tabar masa ta lalace, kun kasa gyarawa. Yaushe za ku iya fita ku je ku yi wani abun alheri? Ku akan kanku kun kasa saboda kyashi, kun kasa yi kanku abun alheri da za ku gina addinin ku. To yaushe za ke tunanin wai musulmi kawai addinin na Allah ne yake kula da shi? Addinin na Allah ne yake kula da shi. Da siyasar duniya ce take tafi da musulunci, na rantse da Allah da tunanin daina musulunci indan ta muni.
Malam, ga wannan Peter Obi nan shi ma yana sai gwamnati yake gina sai rubuta sunan.
Sai rubuta sunansa Peter Obi. Shi ai dama dan siyasa ne, takara yake buƙata don ya tallata kansa, kuma har ne ai Rochas Okorocha zaka ce wanda ya gina makaranta.
Shi ma yana gina.
A to ai shi dan siyasa ne, amma Rochas ai ba dan siyasa ba ne. Yayi makaranta, yayi ɗauki nauyin ma yara, yayi kaza, yayi kaza a matsayinsa na Kirista. Ga wani arne ya gina makaranta, arne ya gina makaranta, yana ɗauka 'ya'yan musulmai kuma kyauta, yana ci da su, ya sha da su, ba su ilimi ingantacce a cikin aljihunsa. Yaya yaro ba zai kiristanci ban ya tashi? Wallahi wallahi da dan ta mu ne a ce addinin musulunci da mu ya dogara, wallahi sai an daina musulunci. Saboda ba mu da wani abu da muke taɓuka wa musulunci, ƙarya muke yi kawai, muna bin Allah ne wataƙila karhan mun ga ana yi, ba dan da kishin musuluncin ba. Ka duba Falastinawa abin da ake musu, ka duba yadda Falastinawa suke, amma kullum musuluncin ƙarar ruwa yake a zuciyarsu. Yau in kai ne da tuni an hana kai kasuwa wata ɗaya, wata biyu, ka shiga bala'i. Wani ma sai ajiye musuluncin ya koma abin da ba musuluncin ba. Kawai mu zo mu taimaki addini, mu san addinin musulunci, mu masala cewa mu musulmi ne, ya gagare mu, ya gagare mu. Nan daga nan zuwa nan inda ba zan faɗa ba, ba tafiya zuwa nesa, yaro ɗan shekara 20 ko azumi baya yi. Mace ta yi wanka, ai al'auratayya ta kasa wanka, sallah ta gagara. Nan da biyu da kilomita 5 ba muna zaune a nan kawai sai hayaniya ake ta yi. Mu ne muke masala musulunci? Karantawa muke yi tun da muka shigo maulidin bana, muke bayani akan magazi na manzon Allah, gwagwarmayar manzon Allah wajen yada addinin nan na Allah. To mu me muke? Na da wani abu cikin harkar addinin musulunci babu. To saboda ka damu ne addinin a hannunmu, mu Allah ya bawa mu kula da shi, wallahi da tuna addinin musulunci ya zama labari. Kuma kowa ya shirya abin da zai gaya wa Allah, me wa musulunci, me kai wa musulunci, kai akan kanka me ka ba addinin musulunci, wace gudunmawa kai wa musulunci a matsayinka na musulmi. So mu kiyaye. So haka manzo Allah sallama dai wani lokacin yana bayarwa dan ɗaukaka addinin Allah, wani lokacin ya bayar dan waɗanda suke masu wato ainihin zuciyarsu ta yi rauni, ya karfafe su a cikin addinin musulunci. Yanzu akwai abin takaici a ce Kirista zai sai gidan sauro ya zo ya raba musulmai. Kirista suka zo suka sai gidan sauro suka dinga raba mana shi gida-gida, sai an ƙirga adadin yan gidan nawa ne sannan a baku. Dan rashin zuciya muna karɓa muna murna. Coci ta siya ta kawo musulmi ta baku. Ka je asibitin Akwa ka gani, Akwa take da suna ko mace ce Ekwa, ka je ka gani sun aure mutum 500 su ce za su yi musu aikin ido kyauta. Wata coci a guri kaza ta ɗauki wannan nauyin. Coci a guri kaza, ko musulmai ku je ku zauna ku ba da idanunku a yi muku. Coci na rashin wannan kishin na addini. Coci daga wata ƙasa, daga wani guri, daga wata jihar ta ce ta yadda ta ba da kuɗi a zuwa wa mutum 500 aikin ido, musulmi da wanda ba musulmi ba, ko duk ku taru ku tafi. Saboda rashin kishi irin namu. To.
Wallahi, wallahi Allah yana bin mu bashi, kuma kowa ya shirya amsar da zai ba wa Allah. Me kai wa musulunci? Me kai wa musulunci? Kullum mu sai dai mu tara, kullum sai dai mu tara, kullum mu buƙatar mu kenan mu tara, mu iya tarawa kawai muka iya, mu ci mu hantse. La haula wala quwwata illa billah. Ba mu kwaikwaita manzon Allah ba, ba haka yi ba shi, ba haka annabi ba. Eh, ba haka yi ba. Ƙoƙari yayi ta yana ta jawo mutane cikin addinin musulunci, yana nuna musu karamcin musulunci. Mu ƙoƙari muke mu daddakile musulunci. Allah ya kare mu. To haka manzo Allah lokacin yana ciyarwa, yana taimako dan ya rayar da zakata, ya jawo su jiki. Mu zama jakadun musulunci, mu zama jakadun musulunci. Inna dina inda Allahil islam.
من يقوى الإسلام بإسلامه.
Yana ƙarfafa wanda ya kamata su shiga musulunci, su ƙarfi a zuciyarsu su samu addinin musulunci. Annabi yana musu haka.
وكان يؤثر على نفسه وأولاده.
La haula wala quwwata illa billah. Kaji ɗabi'ar manzo Allah a wajen alherin, yakan fifita wasu a kansa, yakan fifita ƴaƴan wasu akan ƴaƴansa.
ويعطي عطاء يعجز عنه الملوك.
Manzo Allah yana yin kyautar da sarakuna ba sa yi. Kasan sarki in zai yi kyauta ba kyautar wasa yake ba. Sarki baya kyautar wasa sai dai in bai kasaita ba. To manzo Allah yana yin kyautar da sarakuna ba za su iya yin ta ba. Ina misalin sarakunan?
مثل كسرى.
Wa Kaisara, kamar misalin sarakan Kisra da Kaisar, sarakan duniya. Yau a ce ka je wajen sarkin garin, sarkin Makka gaba ɗaya, ko sarki Hassan na Morocco gaba ɗaya ya gayyace ka, kaje, in ya tashi zai ma sallama, zai ma kyauta. Wace irin kyauta kake tunani zai maka? To yannan al'in manzo Allah zai kyauta, shi marowaci ne. Shi marowaci ne. An yi shugaban da in zai baka kyauta sai baka kwalin madara. Ko a lokacin sai a ce ai kwalin madara yake kyauta. Sai ka ci kwalin madara ne, a silin ɗinsu aka yi da kwalin madara, amma cike yake da bandir bandir a lokacin na kuɗi. Sai ce ai kyauta aka yi maka kwalin madara nan, sai ka ɗauka. A sha shayi. Nan kwa daloli ne a ciki aka cika maka su, amma ka yanke talauci. To manzo Allah in yana kyauta, sarakunan duniya jin kunya suke, saboda sun gane su marowata ne, ashe wasu iya kyauta ba.
ويعيش في نفسه عيش الفقراء.
Kuma shi akan kansa manzo Allah yana yin rayuwa, rayuwar talakawa yake, ba rayuwar mawadata yake ba, ba rayuwar waɗanda suka isa yake yi ba, rayuwa yake irin ta normal mutane talakawa. Haka manzo Allah yake rayuwa alayhi salatu wassalam.
ويأتي عليه الشهر والشهران لا يوقد في بيته نار.
La haula wala quwwata illa billah. Akan yi wata, wata ɗaya, wata biyu a gidansa ba a kunna garwashi da za a iya dafa abinci ba. Tare da wannan alherin da yake wa duniya, tare da baiwan nan tasa, amma yakan yi wata biyu ba a ɗora tukunyar girki a gidansa ba. Sai dai a ci dabino, a ci ruwa, a sha ruwa, a ci dabino, a sha ruwa, kuma maɗuɗiyar dukiya ta zo. Shekaran jiyan nan muka karanta magana abin da aka kawo manzo Allah a Bahrain. Aka baza a tabarma, bai tashi ba sai da ya ga ya rabar da ita kabba komai. Ya karkade ya tashi. A lokacin a cikin gidansa babu abin da za a ci. Sai da ya ga ya raba mutane sannan ya tashi. To shi yakan yi rayuwa a wata ɗaya, wata biyu a gidan annabi ba a kunna abin da za a girki ba, sai dai a ci dabino a sha ruwa. Haka na Aisha ta ce nakan ga jinjirin wata ɗaya biyu ya fito ya, amma ba mu kunna man kaɗe da za a kunna a ci balbal a ga haske ba. A haka manzo Allah ya rayu fa, wanda kake ji a haka ya rayu. Allahu akbar.
وربما ربط الحجر على بطنه الشريفة من الجوع.
Wani lokacin ma sai ya ɗauki dutse sai ya sa a cikinsa, sai ya kawo mayami sai ya ɗaure, sai ya saki mayafinsa ko rigarsa, ba wanda zai gane ba a ci ba. وسد من شغب آشاءه ودوى تات الحجارة كشفا مترف الأدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصد من سغب آشاؤه ودوى تات الحجارة كشفا مترف الأدم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وراودته الجبال الشم من ذهب An nafsihi fa araha ayyama shamami.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura ciki da dutse, ya sa mayani ya rufe, ya mayar ya ɗaure. Ga duwatsun Makka da Madina suna fata zo ka ɗauka mu zama gwal, kai buƙatar duniya da ita. Ya ce ba na buƙata, so nake aba Allah. Kai kuwa duk wani jin daɗin rayuwar Allah ya baka, amma ka kasa kwatanta annabi, ka kasa kwatanta annabi. Ah, Allah mun gode.
وكان صلى الله عليه وسلم قد أتاه سبي.
Akwai wata rana da bayi wanda aka kama suka zo wa annabi sallallahu alaihi wa sallama.
فشكت إليه فاطمة ما تلقى.
Sai aka kawo bayi, an je yaƙi aka samu bayi aka kawo. Ga bayi nan a masallaci kawai na Fadima sai ta rugo ta zo gurin annabi tana kuka, tana ina nema baba ka taimaka ka bana hadimi ko ɗaya a cikin bayin nan da aka kawo wanda zai taimake ni wajen aikin gidana. Taimaka ya babana ka ban bawa ko ɗaya da za ta taimaka min a harkar gidana.
وطلبت منه خادما يكفيها مؤونة بيتها.
Shine ka bani bawa ɗaya ko baiwa ɗaya da za ta dinga kama min aikin gida. Ba wai ai baiwa kawai a bata ta taimaka mata da aikin nan share nan gyara nan a gidanki. Kar ki zaci annabi ne da wannan ɗabi'ar. Ƴarsa ma in namiji ne yake wannan halin mijinki, to matarsa kuma gashi ƴarsa ga yadda take, tana gidan aurenta ta nemi a bata baiwa da za ta yi mata wanke-wanke, ta wanke mata kayan yara, ta yi mata wanki, ta yi mata surfe, ta ɗora mata irin dai yarinyar gida da ake yi. Wanda zai kalli yanzu ka samu gidan da ba wannan masu aikin. Kalli ka samu gidan da ba irin wannan masu aikace-aikace. Me annabi ya ce?
أن تستعين بالتسبيح والتكبير والتحميد.
La hawla wala quwwata illa billah. Yace annabi ya ce haba Fadima, me yasa zaki mun haka? Yanzu ke zaki zo ki nemi wani abu? Yanzu bai ishe ki ki yi tasbihi, ki yi tahmidi, ki ta la ilaha illallah ba mai kan wannan baiwar da zan baki? Zuwa ta hannunta na kanta da ruwa a jiki saboda surfe da daka in za a ci abinci. Ta ce a bani baiwa. Annabi ta ki ci gaba da tasbihi da hailala da tahmidi mana. Fadimatu ya hana ƴarsa baiwa, amma ya raba wa sauran al'umma. Ita ce ta ci gaba da hidima a cikin gidan mijinta, ya fi mata. Kai yanzu matarka sai ka samu mata mai wankin yara, sai an samu mata mai wanke-wanke, sai an samu wanda zai yi mata kaza, sai an samu wanda zai yi kaza, amma sallah biyar ta gagare ta. Ta tsaya ta yi aikin Allah ya gagare ta, kuma kana zuba mata ido kana kallo. Fadimatu fa afdalu nisa'il alamina, duk matan duniya suna bin bayan Fadima ne. Fudulan nusa ko wal murtada taqaddumu zahra'i walau ala maryam ligarra'i. Suyuti ya ce kai Fadima ko ina na Maryam bata kai ta daraja ba, ko Maryam bata kai Fadima daraja ba. Amma ga yadda annabi ya hana ta baiwa, hannunta kanta yake. Anna mata duniyar ba komai bace. Haka matan mu suke rayuwa.
وقال لا أعطيك.
Annabi ya ce Fadima ba zan baki ba, baiwa kike so in baki, ba zan ba da ba.
نعم.
Wadu wa halis sifati ko ta duwa ko ta dawi budunahum min al-ju'i.
نعم.
Je ki kira mun ahli sifati ne in ba su abinci da za su ci. Na san yanzu cikin su duk ya dan kwari saboda yunwa. Wannan dandamali a cikin masallacin manzo Allah, santar raudar inda annabi yake, in ka yi daga baya akwai wannan dan dandamalin. Na ga mun je ko alaji daidai wannan dan dandamali yana nan ahli sifati. Duk wani sufi za ga ƙoƙari yake je nan gurin ya zauna. Da ka shiga ta babu Jibril zaka miƙo kamar zaka taho rauda, to ga gurin nan, ta nan ake shiga sa, ta nan ake shiga shi ahli sifati. Sai ka mutum ya kwana ya yi a gurin, haka ake bayan Allah nan suke zama. Sai ce to je ki kira musu wajen mutum 70, wata ruwaya wajen mutum 300 a gurin. Ya ce je ki dan samu mun shiga abinci an samu, ba zai ba gidansa ba sai ya fara ba waɗannan mutanen. Shugabansa a ciki Abu Hurairata. Wa min sufi yuzusu baqi, yadda mai bahisar asaliya yake faɗa cewa sufaye daga wannan ne suka samu asali.
نعم.
وأتته امرأة ببردة.
Wata mace ta taɓa saƙa bargo ta kawo manzon Allah.
فقالت: يا رسول
Ta ce, ya ma'aikin Allah, ga kyauta na kawo maka.
أسوك هذه.
Ina so in baka wannan bargon dan Allah ka saka. Ni buƙata ta ka saka.
الله عليه وسلم.
Manzo sallama sai ya karɓi wannan bargo da ta yi masa. Ashe yana karɓar kyauta idan an masa, ba kuma ya raina wanda ya masa alkhairi, yana girmama alheri manzon Allah. Sai ya karɓa yana mai buƙatar ya saka wannan tufafin.
فلبسها.
Sai ko ya shiga gida ya sawo ya fito, matan nan tana gani. Shi yasa wanda ya ma kyautar tufafi ana buƙata ka sa ya gani. Ka sa tufafin da ya baka ka gani, ya gani.
فرآها عليه رجل من الصحابة.
Sai ko wani mutum a cikin sahabbai, ya annabi ya sa ya fito, ita kuma ta gani ta ji daɗi, buƙatar ta ta biya. Sai kuma ga wani sahabi, shi bai san an yi haka ba, sai ya zo wajen annabi.
فقال: يا رسول الله.
Yana zuwa ya ga manzo Allah ya ce, ya ma'aikin Allah.
ما أحسن هذه.
Kai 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 kai, amma farigan nan ta yi kyau, wallahi ta yi kyau ya rasulullahi, a bani ita mana, a bani ita ya rasulullahi, amma wallahi ta yi kyau, ni dai ta mun ya rasulullahi, a bani ita mana.
فقال: نعم.
Sai ce, ana buƙata ne?
فلما قام عليه الصلاة
Annabi ya ce to ina zuwa, sai kawai tashi shiga cikin gida. Ma qala la qad illa bi tashahudihi, bai iya a'a ba, yanzu aka bashi ya sa an cikin jin daɗi, kwarjini mala da kamala da kyawu ya sa a jikinsa, kawai yana shi ba bai sani ba, amma fa ta yi kyau ya rasulullahi, wallahi wannan bargon ya mun, wannan mayafin naka yayi, rigar nan ina son ta ya rasulullahi. To sai Allah ce haka ne, ina zuwa, sai tashi shiga gida.
فلما قام عليه الصلاة والسلام
Manzo Allah yana shiga cikin gida, Sai sahabbai suka yi kansa, kaga mutumin kaza, kaga kaza, yanzu nan aka ba manzo Allah ita ya saka, muna jin daɗi, annabi yau an yi kaza, an yi kaza, jarbansa da irin wannan tubabin ya kaza ya suka yi ta zargin wannan sahabi, eh shi bai sani ba.
لامه أصحابه. قالوا: ما أحسنت.
Wallahi baka kyautata ba, baka kyauta ba, wane kan ga abu a jikin annabi ka ce ya baka, ka san manzon Allah baya a'a.
حين رأيت النبي صلى الله عليه وسلم أخذها محتاجا إليها.
Sanda fa aka ba annabi, mun ga alamar annabi yana buƙatar wannan tufafin, dan nasa na jikin nasa ya kaza yayi kaza, yanzu aka kawo masa wani sabo ya saka, muna jin daɗi, shi ma yana cikin farin ciki, sannan ka zo ka roƙe shi ka ce baka.
ثم سألته
Sannan ka zo ka tambaye shi ya baka.
وقد عرفت أنه لا يسأل شيئا فيمنعه.
Ka ji fa, sun gane ɗabi'a, ka san ɗabi'arsa ba a tambaye sai ya ce a'a, shi a ɗabi'arsa bai iya a'a ba, kuma ka zo ka roƙe shi.
رواه البخاري.
Buhari ya rawaci wannan hadisin.
وبالجملة.
A gaba ɗaya malam.
وهو صلى الله عليه وسلم في سائر صفات الكمال.
Wato shi wancan kawai sai annabi yana shiga kawai sai ya aiko masa da ita.
نعم.
Sai ya aiko masa da rigar, ya karɓa ko ya riƙe a masa. Yaya? Ya ce likkafani na ci, ba dai ta taɓa jikin annabi ba, to ni likkafani na ci. Daga nan bayan Allah suka samu neman albarka da tufafin waliyan Allah ko bayan Allah. Har littafi ma akwai aka yi, shine ake ce masa irtiqa'ur rutubati fil libasi was-suhbati. Shehi ya ɗauko rawaninsa ya ce ya naɗa maka, ko ya ɗauko alkyabbarsa ya baka, irin yadda aka yi wasi da Abdulkadir, irin yadda sai Abdulkadir zai kaddamar da muridi yakan cire alkyabbarsa ya bashi. To daga wannan abin aka samo shi a asalin sufaye, wannan kisan suke kawowa shine da shehi ya ɗauki rawani ya naɗa maka, ko ya ɗauki alkyabba ya baka. To daga wannan hadisin ne aka samu abu, shine asalin wannan, wato wannan ijaza da waliyai suka yi. To manzo Allah ya ɗauko ya bashi, ya kuninki ya tafi. Na bahani ya ce malam a gaba ɗaya dai annabi sallama dukka cikin sifa ta kamala.
أفضل الخلق على الإطلاق.
Ya fi kafatanin halittar Allah gaba ɗaya, kafatanin halitta annabi ya fi su. Kan hudubar da muka yi jiya muna cewa da Allah zai ɗauki halitta ɗaya ɗai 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 a auna ta ɗai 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 ɗaiwar mu gaba ɗaya, kowa shi kaɗai, ko kuma a cure mu tun daga farko zuwa ƙarshen halittar Allah a guri ɗaya, annabi ya fi mu a gurin Allah. Nauyi da balu a gurin Allah ya fi mu. Da za a ɗauki annabawa ɗaiɗaiwa ɗaiɗaiwarsu Ko kuma a cure su jumlatan guda, in aka haɗa su da annabi ya fi su badu abun Allah. Da za a ɗau ulwi da sufuli da mata hata sara da kome na Allah a ajiye a guɗaya, annabi ya fi shi abun Allah. Ba a haɗa shi da komai, baya kwatankwaci da wani, sannan kuma ba a ƙabalta shi da wani. Shi kaɗai yake, sayyidina Rasulullah.
وأكملهم في جميع أنواع مكارم الأخلاق.
Kuma a wajen kyawawan ɗabi'o'i duk halittar duniya in aka haɗa su annabi ya fi su kyawawan ɗabi'a. Kyakkyawar ɗabi'a da girmamawa da mutuntaka annabi ya fi su.
الفصل الثالث.
To alhamdulillah, sai mu tashi fasali na uku. A wannan hakikatan iya dai abin da Allah ya zai iya bawa halitta na kamala, na jamala, na baha'i, to ya bayar ya bawa manzon Allah. Abin da Allah ya rage bai ba annabi ita ce allantaka. Amma in dai zai yi Allah ya baiwa da abin, to ya ba sayyidina Rasulullahi. Sai dai a nema kuma a gurin manzon Allah, sai dai a nema a gun annabi. Allah ya ba mu albarka annabi, ya kare mu da san manzo Allah, cika mu da soyayya da shauƙin annabi. Allah ka ba mu ikon kwatantawa, ka ba mu ikon kamantawa, ka ba mu kwaikwaita manzon Allah, ka ba mu juriya da tsayawa akan abin da zai amfani addinin musulunci. Allah ka yadda mu zama jakadun musulunci na ƙwarai, ka yadda mu zama jakadun musulunci na ƙwarai. Wallahi in ka mutu za ka yi nadama. Sai ran da aka ce yau ga ka ka faɗi, wallahi ranar mutum zai ci dan yatsa, ba za ka dawo ba. Kuma iya shekarun da kai ba su haura 100 ba, kuma baka san iya adadin da za ka yi a ƙasa kan ka tashi ba, baka san irin gine-ginen da za a zo a ɗora a kanka ba, baka sani ba. Wataƙila kabarin ka nan ne ban ɗakin wani. Ko kana mamaki ne? Daga nan zuwa Madina, nan gurin inda muke zaune ɗin nan, zuwa masallacin Madina, ka zagaya zuwa ɗan ƙauye, unguwar su Sani da yake zama ɗan ƙauye ɗin nan wajen Rimi, makabarta ce fa, ba ɗaya ba biyu ba, makabartu ne a gurin. Daga nan ɗin nan kana tsallaka titin nan, abinda ya nan har masallacin Madina makabarta ce. Kuma duk kun santa, shekara 12 kacal, kaburbura ne a gurin da tukwane da komai. In ka zo sai ka ɗan ratse ma ka wuce. Yau ban ɗakunan wasu ne a gurin. Kowa ban ɗakuna ba ne a gurin, gidaje ne da ban ɗakuna da hanyar mota da komai. Shekara 12 kawai. To a tunaninka inda aka je aka binne ka, yawmun minal ayyami ba zai zama irin wannan kofafan ba? Makabarta ta zo cikin gari, baka tunanin haka? Wani ya zo ya gini in daidai kanka nan ne aka kyarkyar ban ɗakinsa. Na ruwan Allah. To ina jin daɗin rayuwar taka? Ga shi dai nan cikakken misali, shekara 12 kawai. Daga ɗan ƙauye in za mu fito mu taho nan, mu to bakin titi, ta makabarta muke tsallakowa mu taho. Ina makabartar take? Ta zama gidaje. Wani ɗakin kwanansa ne, wani ban ɗaki akai, wani ma murhu daidai kanka za a zuba, za a sa murhun girki kan a ƙasa. Me wata rayuwar taka? Me wata rayuwar taka? Akwai abokin man sani ma zai sai fili a gurin, nace masa a makabartar zai siya. Sai ga man sani har da gini, har da tare, har da saket a gurin. Sai to ka gani yanzu shekara 12 ko. To me jin daɗin me ina suke? Sai ran da ka faɗi sannan za ka yi nadama. Suna ka mu kiyaye Allah kawai, mu zama rabbaniyai, mu zama mutanen Allah da gaske. Kishin mu a musulunci mu tafi, mun yi iya abin da za mu iya yi, Allah ya gani. Allah ya bar mu da annabi. Allahumma salli ala
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To Bismillahir rahmanir rahim.
وكان أحسن عباد الله عنقا.
Sallallahu alaihi wa sallama. Ana bayani akan sifa da sura ta halittar jikin manzon Allah.
Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance ya fi kowa a cikin halittar Allah kyan zubin wuya.
نعم.
Wajidu Rasulallahi yushbihu dumyatan.
نعم. لا ينسب إلى الطول ولا إلى القصر.
Wuyan Annabi ba dogo ba ne, sannan wuyan Annabi ba a noƙe yake ba, madaidaicin wuya ne da shi. Amma ba dogon wuya ne. Mace ce ake fi so ta zamo tana da tsayin wuya sosai, sai aka zana ce mata ba'idatu mahawal qurbi, mace mai tsawon wato wuya, saboda inda ɗan kunnenta zai sauka ya zauna bai taɓa kafaɗarta ba, yana da tazara. Kada a samu mace mai noƙaƙƙen wuya, to muni sai ya shigo. Ana sa samu dogon wuya a wajen mace. To wuyan manzon Allah ba dogo ba ne, ba kuma a noƙe yake ba.
ما ظهر من عنقه للشمس والرياح.
Inda iska da rana za ta iya ganin hasken wuyan manzon Allah, za a iya hango shi wannan gurin.
نعم. فكأنه إبريق فضة.
Kai ka ce wato farar azurfa ce, wato silik mai haske, haka wuyan Annabi yake an ka kalla.
مشروب ذهبا.
Wanda yake an cakuɗa azurfar da zinare, da ruwan zinare.
يتلألأ في بياض الفضة.
Wuyan Annabi yana ƙyalƙyali kamar an haɗa zaiba, kamar an haɗa wato zinare da azurfa a guri ɗaya, wani irin kala zai ba da?
وفي الذهب.
To irin haka wuyan manzon Allah yake.
وكان صلى الله عليه وسلم عريض الصدر.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai faɗin ƙirji ne, da ka ga ƙirjin ka ga ƙirjin sadauki, ba irin ƙirjin mata a takura ba. A'a, yana da yalwar ƙirji kuma hissan wa ma'ana. Eh, yana da yalwar ƙirji hissan wa ma'ana.
لا يعدو لحم بعض بدنه بعضا.
Manzo Allah sallama ba shi da taɓa-taɓan nama a jikinsa irin yadda jikin mata yake. In ta yi ɗaya biyu sai ga ta yi katon tumbi, sai ga nan karwa take ne, duk jikin ya ɗaɗɗaye. Wata in ta ga cikin sai ga kamar ka tsattar da miyau, saboda cikin duk yayi nan karwa, ya tattashi, ya tattale. To jikin Annabi ba irin wannan jikin ba ne.
في استوائها.
Wajen daidaituwarsa.
وكالقمر في بياضه.
Jikin Annabi kwa gaba ɗaya kai ka ce wata yake saboda haske, ko ina a jikin Annabi haske yake.
موصول ما بين لبته وسرته بشعر.
Wato manzo Allah yana da babu gashi a ƙirjin Annabi kamar yadda ƙirjin mazaje yake. To shi ba gashi a ƙirjin, amma wani gashi ne daga cibiyarsa ya taho zuwa daidai wajen kirjinsa, siririn gashi haka ya taho sallallahu alaihi wasallama.
منقادا كالقضيب.
Wanda yake ya ɗan miƙe daga ƙasan, daga cibiyar ya taho zuwa sama, ya ɗan yi kwana kaɗan, ya ɗan tankware haka kamar sanda, kamar sanda, ya ɗan tankware haka, ba wai a miƙe yake ba haka, a ya ɗan tankwara kaɗan yanayin ziririn gashin nasa.
نعم. لم يكن في صدره ولا بطنه شعر غيره.
A ƙirjin Annabi ko a cikin Annabi babu gashi. Ya bambanta fa da kowa shi. In namiji ya kai namiji ƙirjinsa sai a gan shi da me? Sai a gan shi da gashi. Shi ka ƙirjin ba gashi. Sai dai wannan siririn gashin da ya taso daga cibiya zuwa wannan ƙirjin nasa, shi kaɗai ne gashi a nan gurin. Haka ya fito masa sallallahu alaihi wasallam.
وكانت له عنق.
Akanu akanu.
نعم. ثلاث يغطي الإزار.
Manzo sallama yana da mayafai da yake rufe jikinsa da su.
صلى الله عليه وسلم. واحدة يظهر ويظهر اثنتان.
Ya zaharu yana wato ainihin ba sa biyu, wani lokacin ya sa guda ɗaya.
نعم. وكان عظيم المنكبين.
Sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya kasance yana da manya-manyan damatsa, sannan kuma yana da wato ainihin gashi a tsintsiyar hannunsa.
أشعرهما. صلى الله عليه وسلم.
Yana da gashi a tsintsiyar hannunsa sallallahu alaihi wasallama.
ضخم الكرادي.
Sallallahu alaihi wasallama, Annabi yana da manya-manyan kafaɗu, yana da manya-manyan kafaɗu.
أي رؤوس العظام من المنكبين.
Ai yana da manya-manyan ƙasusuwan gabbai a jikinsa sallallahu alaihi wasallam.
نعم. والمرفقين والركبتين.
Ba za a gan shi da gundulun gundulun ɗan yatsu ba, yan gajajjeru, a'a, zara-zara kuma masu tudu sallallahu alaihi wasallama.
والمرفقين.
Yana da walwar kaini, yana da hannayensa suna da faɗi, sannan yana da faɗi a jikin ƙafafunsa. Ƙafarsa za a ganta ba siririyar ƙafa ce da shi kamar ta mara lafiya ba.
وكان واسع الظهر.
Manzo Allah yana da yalwar baya, sannan daidai wajen kafaɗarsa yana da ɗan faɗi.
بين ما
Ma baina katafai khatimun nubuwati, sannan daidai kafaɗar tasa a nan aka yimƙe aka buga hatimin annabta sallallahu alaihi wasallama. Hatamatu yumnal amin wa qad udi amalan tuzailahu anba'u.
يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Hatamatu yumnal amin wa qad udi amalan tuzailahu anba'u.
يا ربنا وصل على من هو للخلق رحمة وشفاء.
Haka aka yimƙi an mala'ika Jibril ya buga masa hatimin annabta a kafaɗan nan tasa. To a jikin hatimin kuma akwai gashi shika haka kamar girman ƙwaƙkuciya hatimin annabta yake. A jiki an rubuta masa tawajja haisu shi ta fa'in naka mansurun. Haka yake, gashi nan gashi ne kamar wani tambari haka aka buga a jikin annabi sallallahu alaihi wasallama a daidai kafaɗan manzo Allah. Sannan in ka shinshina shi kanshi ne a jikinsa sallallahu alaihi wasallama.
وهو مما يلي منكبه الأيمن.
Ya fi daga ɓangaren dama, daga ɓangaren dama aka buga masa hatimin.
فيه شامة سوداء.
Kaji ba a cikinsa akwai wato kamar ƙwankuciya baƙi.
تضرب إلى الصفرة.
Amma ta fi ɗan karkata zuwa haske fatsi-fatsi haka.
حولها شعرا.
An kewaye wannan hatimin da gashi.
متواليا.
Kuma a jere gashin ba a rarraba ba.
كأنها من عرف الفرس.
Min arfil farasi, kai ka ce irin kamar gashin doki, irin gashin doki wannan an aske masa gashi, a za gashin yayi ne lebur haka, to irin haka yazo kewaye a jikin wani, bai tsere wani a tsaye ba, haka gashin yake.
وكان عمل العضدين.
Annabi sallama ya kasance yana da cikakken damatsa wazzira aini na kafa. Dantsan manzo Allah na kafa yana da cikakken dantse a kafa, sannan yana da cikakken dantse a hannu, da kaga hannun sadauki ne.
طويل الزندين.
Yana da dogayen hannaye, yana da tsayin hannu haka.
رحب الراحتين.
Sannan yana da yalwar tafuka a hissan wa ma'ana.
سائل الأطراف.
Yana da zarazaran 'yan yatsu.
كأن أصابعه
Qabdanil fiddati, kai ka ce 'yan yatsun manzon Allah kamar zarazara ne daga azurfa.
نعم. كفه ألين من الخد.
Wato tafin manzon Allah ya fa atafa ya fita taushi. Wato hannu shine kamar abin da ake ce masa wato wannan abun alhariri. Alhariri to ya fi alhariri shine hazzu, ya fi aka kama auduga, ai daga abin nan ake haɗa ta ko in ana ciccire ta daga cikin wannan kwansan nata, ya suna abun wanda ake cire auduga daga jikinsa, gundari ko? To wannan ɗan abun in aka ciccire ai za ga akwai ɗan ƙwallo haka a ciki. To wannan ƙwallon an cire za ga auduga kenan. To baya zama auduga sai an me, sai an kaɗa, an haɗa, an kaɗa. To manzon Allah hannunsa ya fi wannan abun taushi. In ka taɓa shi sai ka ji kamar hannunka zai nutse a hannun manzon Allah.
كأن كفه كف عطار طيبا.
Idan kuma ka gaisa da shi, jiya muka karanta, sai kai kwana biyu ƙanshi a jikin hannunka. Haka hannun annabi yake, ga taushi ga ƙanshi. To da kowa murna yake, Allah Allah yake gaisa da annabi.
نعم. مسها بطيب أو لم يمسها.
Ya taɓa turare ko bai taɓa turare ba, shi dai ƙanshi ne a jikinsa sallallahu alaihi wasallama.
يصافحه المصافح فيظل يومه يجد ريحها.
Duk sanda mai gaisuwa ya gaisa da annabi sai ya yi miya kwana hannunsa na ƙanshi. Haka hannun annabi yake.
ويضع يده على رأس الصبي فيعرف من بين الصبيان.
Da zarar ya sanya hannunsa a kan yaro, ya shafa kan yaro don neman albarka, irin yadda za ga malamanmu suna yi, in yaro ya je gaban su da mun je da iyayenmu sai a ce mu cire hula, sai malam ya shafa mana kai ya mana addu'a, haka ake yi. To manzo Allah in ya shafa kan yaro sai yaron ya kwana ya tashi ya yi ne a yara an gane wannan annabi ya taɓa kansa saboda albarka da ƙanshin annabi.
وكان عمل ما تحت الإزار.
Sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sallama wato dantsansa na ƙafa yana fitowa bayan ya ɗaura tufafi, wato yana ɗaura mayafinsa saman, wato daga sama daga maƙyangamarsa.
نعم. من الفخذين والساق.
Daga ainihin cinyoyinsa zuwa maƙyangamarsa.
وكان معتدل الخلق.
In gaya maka dai, manzon Allah mai madaidaiciyar halitta ne, ba ƙiba ƙiba ba ne ba. Fissamani a wajen ƙiba.
نعم.
Badanin mai wato yana da kauri a jikinsa, ba kalan-kalan ba ne kamar za mutum yana tafiya talau talau kamar mutum iska ta ɗauke shi, ba kuma jirgege ba ne wanda za a gan shi ka ce ga wani katon mutum can. Annabi ba haka yake ba, a'a, madaidaicin tsayuwa ne.
في آخر زمانه.
Har a ƙarshen zamaninsa ba za a yi irinsa ba. In ka gan shi, shi kadai ne da wannan. Munan zawun an sharikin fi mahasinihi fa jawharil husni fihi ghayra munqasimi.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Shi kaɗai ne da irin zubin wannan halitta, ba wanda ake wa tsaitsefe wannan halitta tasa sai Rasulullahi. Dan kwa muƙaminsa ya kai haka, eh, darajarsa da abin da Allah ya nama, kowa zai faɗe shi da irin yadda ya gan shi da kuma sifar da zai faɗa tasa. Kawai iya yadda ka gan shi, iya abin da za ka iya faɗa a kansa kenan. Canjawa yake a koda wani lokaci, ƙirar Allah ce. Eh, bature yake modernizing abu, wallahi Ubangiji ƙera annabin yake kullum da siffar da ake bayyana da ita. In ya bayyana cikin fushi ga yadda yake, in ya bayyana cikin farin ciki ga yadda yake, in yana cikin damuwa ga yadda yake, in yayi dariya ga yadda yake, in yayi kuka ga yadda yake, in yana tafiya ga yadda yake, in zai zauna ga yadda yake, in ya tashi, in ya ci komai, abinci in ya ɗauka sai abincin ya tasbihi ya gode wa Allah. Na gode Allah, annabi zai ci. Assalatu wassalamu alaika ya rasulullah, sannan annabi ya kai bakinsa. Komi nasa shi a rubuce, Allah ya tsara sai da aka rubuta shi.
صلى الله عليه وسلم.
Allah ka ba mu albarka annabi, ka daɗe mu da manzan Allah, ka cika zuciyarmu da ganin girman annabi Muhammadu, kai mana baiwa da soyayyar manzan Allah. Allah ka amintar da mu, Allah ƙara mana san annabi, Allah ƙara mana ganin girman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka albarkace mu da abin da muke karantawa na sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To sai mu kwana nan, goma ƙarasa fasali. Allahumma salli ala غلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على